Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Yawan da muka taru a nan, za a iya cewa ba ku san waye ango ba, wane ne amarya. Watakila kun ji sunan, kun san su. Ku tafa ma amarya da angon nan.
Allah bai barka da.
Mara lafiya maka kayan labai.
Me faru?
Accident yayi.
Ina ɗan sanda?
Wallahi mu yalla bai mu taimakon sa muka yi saboda mun gan shi ne a galabaice. Shi yasa muka ce bari mu zo mu yau gaba da shi.
Gaskiya ne, taimakon shi muka yi.
Ok, to kun gane? Ku zaga nan baya akwai emergency.
Okay.
Amma fa lalle ku kira ɗan sanda.
Insha Allah.
Yawwa.
To mun gode.
Mun gode. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a, lafiya na gan ka shigo kana ta huci haka? Me ya faru?
Can banza zancen gobe. Ni da yaron nan ne Sadiq. A ce yaro ubanmu ɗaya da mahaifinsa. Amma wai a'a shi kenan yaro ya mai da ni kaman ba kina sanar da zancen da ne masa akan wannan yarin Salima. Ne masa magana izo i nemi aurenta. Na ce a haɗa ku da ƴar uwarka Sadiq. Ya ɗibi ƙasa ya watsa min idanu akan zancen nan. To yanzu ya fito da wata sabuwa, Kwatsam sai ji ne daga sama wai ya tattara kayansa, gobe zai tafi Kano, ya samu aiki a can. Daga nan ma akwai wata yarinya da ya dan fara nema, ana ganin za su shirya zancen aure a can. Kanan uba ai ya fi wasa.
Malam, wannan duk laifinka ne. Ba don komai ba, yaron nan ya yi makaranta, ya gama, ya yi digiri har da digirgir. Yaro gaba ɗayan shi ya zama kadara. Eh? Ya za a ce mu bari ya kubce mana ba a sa shi dole ya auri Salamatu ba? Ye? Haba malam. Sai a ji shi kawai je can ya auro bare? A dalilin me? Kaga mun rasa komai kenan ko?
Ana ga yaƙi kina ƙura, kina ga ƙura. Wai don Allah don Annabi, wanne irin ƙoƙari ne ban yi a kansa ba? Wacce irin jajircewa ce ban yi ba? Kawai dai kullum kashi irin ɗan yanzu, amma bai san wata tsiyar ba. Ya tafi Kano ya je i nemi auren ko 'yar gidan uban wace ce. Kai, daga nan in ya ga dama ita tafi har Shindiya je i nemi aure. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da za a yi unkwari a ce ina waliyanka, sai mu ga wanda zai kawo in ba ni ba.
Kuma ka san kansu ya ai gaskiya ne wannan.
Kwandon uba, ana ƙyale yaro. Malam, ina ta lallama, ina ta lallama.
Ina duk wayoyinsa hotunan yarinyar nan ne a ciki. Baki ga yadda yake son ta ba, wai ita sunanta Ramlat. Tafiyar nan da yayi mata tsaraba da yawa, amma ni ko kyalle bai siyo min ba a ƙasan waje.
To shine me in bai ka miki komai ba, ai wannan ba wani abu ke ana maganan arziki kina wani maganan wai bai ka miki wani kaya ba. To dole ne sai ya kawo wani abu?
Inna, wai aikin malamin nan na ci kuwa akan yayi Sadiq?
Kinga kuma gaskiya ne fa, saboda wannan malamin yaron nan taurin kai ne da shi tun yana ƙarami, haka na yi ta fama da shi. Amma wannan lokacin in Allah ya so ya da ba zai fi ƙarfi na ba. Wannan gidan da yake ginawa a GRA ɗin nan sai kin shiga, kuma wa'innan manyan motocin da ya tara a gida duk sai kin hausa ɗaya bayan ɗaya. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, ki banna da shi. In dai ni ce zan yi maganin shi, wannan lokacin ba zai taɓa fin ƙarfi na ba. Akan me? Ina ji ina gani a yi min sakiyar da ba ruwa.
Iya wallahi inna, ina son ki sosai wallahi.
Kar ki damu, sai dai ba ni bace, ƙarya yake wallahi bai isa ba.
Sai inna, na gode.
Barka dai. Likita, ya jikin mara lafiyan da muka kawo ne?
Akwai matsala babba. Saboda mara lafiyan nan naku yana cikin wani mummunan yanayin da dole sai an mashi gwaje-gwaje da x-ray. Amma dai yanzu mun ba shi taimakon gaggawa da za mu iya yi a kansa. Kuma ana buƙatar kuɗaɗen da za a ɗauki hoton x-ray ɗin. Yanzu ga wannan takardar. Ku miƙa nurse ɗin can, za ta muku bayanin komai.
Likita, kuɗi kuma?
To ai mu likita mu taimakonsa kawai muka yi, saboda haɗari ya yi da wata babbar mota, kuma mai babbar motan ya gudu. Saboda haka mu ba mu san ya za a yi ba.
Oh my God. Gaskiya ana buƙatar wani nashi ya shigo cikin lamarin. Amma ku ba ku samu wani abu a jikinsa ba wanda zai iya sawa a gane inda yake?
Lokacin da muka taimaka mashi, na ɗauki wayoyin shi guda biyu tare da katin ɗan ƙasa da yake jikin shi.
That is good. Suna ina?
Ga su nan a kusa.
Akwai lambobi da yawa a wayar tashi. To amma dai ga wata lamba na wadda ita ce last call ɗin da ya yi kafin ya samu hatsarin.
Okay.
Bari mu kira ta mu ji ko za mu samu.
Allah ya sa.
Ai ko hakan ya yi kyau.
Hello? Hello? Sunana Dr. Magaji daga General Hospital. Mai wannan lambar ya samu hatsarin mota ne, kuma yana cikin wani mummunan yanayi. A halin yanzu muna tare da shi a asibitin. Eh, ana buƙatan ku zo da gaggawa yanzu. Ok, to shi kenan, sai kun zo. Ok, to. Mace ce ta ɗauka min wayar. Kuma ina tsammanin matarsa ce. Amma dai ko mai ta ce ga ta nan zuwa.
To shikenan.
Za mu jira mu ga zuwan da dan ya kamata a ce mun haɗu da ita.
Eh, kafin mu tafi ba.
Hakan za a yi.
Shikenan.
Yes, come in. Wa alaikum salam. Ah. Wace ce wannan nake gani kamar Dr. Khadija?
Ita ce da magaji.
Lafiya dai?
Wallahi lafiya kalau. Ai ni kake waya da ni akan wani kashin da aka kawo muku yanzu.
In ji dai ba mijinki bane?
Wallahi ba mijina bane. Abokina ne kuma mun yi karatu ɗaya da shi a nan ABU Zaria muka yi karatu. Shi ma fa doctor ne fa, Dr. Sadiq. Dakta ne kuma babba. Bai ma wuce sati 2 ba da ya je wani course a London ya dawo akan na ƙwaƙwalwa. Jiya fa yake ban labarin ya yi reporting a nan Teaching Hospital. Zai fara aiki a wajen a ɗauke shi a matsayin babban likita akan ƙwaƙwalwa.
Subhanallah. Akwai ya samu mummunan yanayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma please doctor, zan iya ganin sa?
Why not? Za ki iya ganin shi. Mu je ki gan shi.
Ikon Allah kenan. Da sun fa maka waya da shi fa, ya ce min yayi report, insha Allah idan ya gama da Ramlat zai zo mu gaisa da shi.
Wace ce Ramlat kuma?
Wallahi wata budurwarsa ce wadda yake ƙauna, kuma yana sa ran insha Allah shi zai aure ta.
Ina tsammanin kafin ya ganta ko kuma bayan ya ganta ne hatsarin ya faru da shi.
To yanzu me kake ganin za a yi, doctor?
To yanzu abun yi dai shine za mu yi gwaje-gwaje da x-ray domin mu tabbatar da abubuwan da suke damunsa. Kuma za mu iya ƙoƙarinmu mu ga ya farfaɗo ya koma cikin hayyacinsa.
Shikenan, to ba matsala. Duk abin da za a yi, a yi, insha Allahu na ɗauki nauyi. Ko me za a yi kakka damu. Kuma idan ana buƙatar wata taimako, insha Allahu zan ba da ita 100%.
Shikenan, ba damuwa.
Na gode, officer. Mun gode ƙwarai da gaske da irin gudunmuwa da kuka bamu. Amma dan Allah idan ba za ku damu ba, za ka iya gane motan da ya buge shi?
Gaskiya Hajiya, ba za mu iya sanin komai ba.
A'a, ni na riƙe lambar motarsa.
Ka riƙe lambar motan ko? To insha Allah har in idan Allah ya bashi lafiya zan neme ku.
Babu damuwa Hajiya. In Allah ya yarda ma za mu dinga zuwa muna duba shi.
Ba komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa.
Allah ya bashi lafiya.
Officer, wa'innan kayayyakin sa ne ko?
Dokta, wannan shine sakamakon da muka samu na gwaje-gwaje x-ray da muka yi masa. Dr. Sadiq ya samu SCI, wato spinal cord injury.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sannan su mutanen Adamawa ne. Amma insha Allah, in Allah ya yarda, zan kira gidansu, in gaya musu halin da suke ciki, zan nemi nambansu.
Hakan shine ya kamata. Allah ya saka miki da alheri.
Amma da Allah dakta, duk ƙoƙarin da za a yi, a yi ƙoƙari a mai da shi asibiti ne.
Ba damuwa. Zan duba ga abin da ya kamata.
Akwai yiwuwar zai tashi. Za mu yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu don ga cewa ya tashi. Duk da Sadiq babban likita ne ƙwararwa a ƙasar nan, ba za mu so mu yi asararsa ba.
To shikenan dakta, mun gode, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Kar ki damu. Ai Sadiq abokin aikinmu ne, duk da mu zauna tsawon lokaci da shi ba. Duk abin da muke masa ban faɗi ba.
Na gode dakta. Ba matsala, a gaishe da mutanen gida. A'a, wallahi ba Sadiq ba ne. Sadiq dai gaskiya yana cikin wani irin maiwacin hali saboda ya tsinci kanshi ya yi hatsari a Kano. Kuma dai halin da yake ciki gaba ɗaya dai ba daɗi, ba a magana. Saboda ya haɗu da wata cuta na lakka, ko hannunsa baya iya ɗagawa kwata-kwata, baya ma iya motsi a inda yake. Shi yasa ina ce bari in kira ku in sanar da ku saboda gaskiya halin da yake ciki a yanzu yana buƙatar wani a kusa da shi. A yanzu dai gaskiya baya iya gane kowa, amma insha Allah za mu iyaka bakin ƙoƙarinmu nan da kwana 2 in Allah ya da komai zai zama daidai.
To Allah ya sauwaƙe ya kuma bashi lafiya.
To amin ya Allah. Yawwa, na gode.
Yaron nan ne Sadiq ya yi haɗari na mota, yana can gaba ɗaya jikinsa ya shanye, bai iya ko motsi.
Kai wa ya zo baka wannan labarin?
Asibitin su suka bugo waya suke sanar da ni.
A ina?
Sun ce gaba ɗaya bai iya gane wanda ke kansa.
A can kana?
Eh. Kin ga tafiya ta kama ni kenan Kano gobe da safe.
Ba inda zaka je. Ba inda zaka je malam.
Ban gane ba.
Ba gane abin da nake nufi ba? Yaron da ba ya da kowa, iyayensa duk sun mutu. Ba shi da mai gadarsa na kusa fa. Mu da Allah ya kashe ya ba mu. Yaron nan ga dukiya, ga kaddarori, ga motoci. Ba yanda ba mu yi ba ya auri Salamatu. Yaron nan ya ƙi kashe ƙasa ya ce san ba zai aure ta ba. Kai ko tunda yana kewayewa yana baka na goro, kawai ka manta da magana. Ya za a yi haka? Ka ga mu yanzu ai kakamu ta yanke saƙa.
Wato ban gane fa abin da ke nufi ba ne.
Yo me nike nufi kuwa? Yaron da bai da kowa, iyayensa duk sun mutu. In dai gaskiya ne kace yan asibiti sun gaya maka cewa bai gane wanda ke kansa, to ba zai daɗe ba zai mutu. Kaga dama kai kaɗai ka rage masa cikin danginsa. Ka gani kai zaka gaji komai nasa, duniya sabuwa.
Allah ko Saudi.
A to.
Jakar ubancan. Shaida na zama mai arziki alƙur'an. Kai.
Malam, ba wayanka ake kira ba?
Batta. Batta.
Wannan irin abu ne haka? Kwana 2 kenan ina kiran wayan nan amma ba a ɗauka.
Ai abin da baki gane ba. Yan asibitin nan ne daga Kano ne, asibitin da wannan yaron yake kwance.
Kaga, idan ta dame ka, ka cire layin ayar a kakkarya shi muzubar. Layin nawa ake saida yanzu? Abinda layi yanzu ma ya zama banza, sai a siya wani sabon layi sai a saka a wayan. Ka ci gaba da ansa wayanka.
A na karya layi na saboda wata mata can da wata masa ba san ba.
To da ta dame ka fa.
A'a. Kai.
Ayyo Allah ke mu yadda kika ga dama dai da ban yake shi.
Ba ni Buɗe mu. Za ka ɓalla, za ka ɓalla. Bai ka ba, ya maganan gidan nan da za mu koma?
Au, albashirinki. Na je gida ɗazu. A taƙaice har na cewa mai gadi shirya inasa inasa shirya barin gida domin ni zan dawo. Taki! Saude, Saude, wayo Allah na. Dan uwana ya shirya zama a duniyan nan. Wallahi sai Allah ya katse masa abin. Idan kika ga na shiga ɗaki kurfa kurfa kurfa, babu ɗakin da ban duba ba.
To.
Ke a irin shirin da yayi wa gidan nan, in gajacce miki gajeren takadiri, ɗakin zama a hira kaɗai, in kin ga yadda aka shirya shi da wasu maka-makan kujeru, wallahi sai abin ya baki mamaki.
Ikon Allah.
Wai dai ki san duniya yadda take, aina yana shirin zama ya gama share guri ya yi shimfiɗa, Allah ya ci fara.
Allah ke.
To a irin nan ina jin a gidan nan ina jin wasu ɗakuna biyu ne kaɗai suka gagare ni shiga. Saboda babu mabuɗansa a kusa. Amma ko su ma kafin na ƙaraso gida sai da na sa aka nemo min mai gyaran ƙofa. Gobe da safe za mu tafi tare da shi a ɓalla ƙofofin in ga abin da ke ciki a sa wasu.
Har ina tunanin yadda zan ga kaina a wani babban gida ina jin daɗi. Kaga ɗakin magana daban, ɗakin kwanciya daban, duk wani abin da zan yi mazaunansa daban.
Duk kirikin nan naki, billahi lazi yan tsirra ki kanki in kika shiga wani ɗakin.
Wannan bacci yake ko? Da idonsa biyu yake, da mun yi hira da shi. Bari in je in dawo.
Gashi nan, shi za ka dinga kula da shi.
Okay, doctor.
To, dakta, sai dai ka yi haƙuri, saboda Allah ya riga ya jarabce ka da wani ciwo wanda ba za ka iya motsa komai a jikinka ba, komai ba zai iya amfani ba yanzu. Hannun da tsawon wani lokaci, wanda wani lokacin mu kanmu ba mu san shi ba. Amma ka kwantar da hankalinka. Wai na ki kira lambobi da dama na kasa samun kowa a danginka. Daga baya ma na samu lamban wani uncle a wayanka kuma ina kiran shi. Daga baya yana ringin kuma daga ƙarshe aka zo aka daina ɗaukan waya.
Babu wanda zai zo.
Saboda me ba zai zo ba?
Saboda ba ni da kowa yanzu.
Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu ne maka alƙawari ni zan kula da kai.
Na shigo? Yau ka tashi kenan. Kullum in na zo kana bacci. Ashe ana kawo manya nan asibitin?
Wai kai wane ne?
Sunana Khalifa, ni ma mara lafiya ne a nan asibitin. An hana mamana da babana kwana. Ni kaɗai nake kwana.
Fita.
Haba, zan dinga baka labari mai daɗi kuma.
Na ce ba na so. Get out.
Khalifa? Me kaka ɗakin nan?
Na zo ganin abokina.
To shi kenan na ji, kuma ɗaki ka ji ko?
To.
Kai haƙuri. Gashi nan shi ma sunansa Khalifa. Shi yasa iyayensa kawai suka yanke shawaran kawai su ajiye min shi a nan in dinga kula da shi. Saboda ko da sun kai shi gida, jim kaɗan idan ciwon ya tashi ba ƙaramin wahal da shi yake ba kafin su kawo shi asibiti sai suke ganin kaman za su iya rasa shi. Tunda dai yau ka buɗe ido, kamata ya ka bani adireshin Ramlat sannan in sanar da ita halin da kake ciki a yanzu. Sadiq, na lura kaman baka buƙatan a dinga maka maganarta. Sanar da ni in akwai wata matsala mana.
Doctor, idan na roƙe ki wata alfarma, za ki min?
Insha Allahu dakta zan maka. Me zai hana ba zan maka ba? Bayan kai ne dalilin kawo ni wannan matsayin da nake ciki. Ai babu abin da zaka nema a rayuwa in kasa yi maka shi. Babu shi ne Sadiq.
To dan Allah, dan annabi ki taimaka ki min alluran da raina zai bar jikina. Ki taimaka ki min lethal injection, please.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin magana ce Sadiq? Kafa ka manta kai musulmi ne fa.
Ni musulmi ne, doctor. Na ji ni musulmi ne. Amma bai kamata in ɗora miki nauyi na akan ki ba. Bai kamata in zame miki liability ba. Ba ni da sauran amfani a duniyan nan gabaki ɗaya. Ba na iya yin komai kuma ba na buƙatar komai na rayuwa. Dan Allah na roƙe ki taimaka ki min wannan alluran in huta ki ma ki huta.
Sadiq. Sadiq kana da amfani. Kuma kai ma mutum ne kamar yadda kowa yake jin kansa. Kuma wannan cutar fa da kake gani da Allah ya ɗaura maka ita, yana sane ya ɗaura maka ita, ba wai dan baya son ka ba ne ya sa maka. Kamata ya ka dinga saka sanyi a cikin zuciyanka. Bai kamata ka dinga tsaurarawa haka ba.
Doctor, doctor, ba ni da kowa, ba ni da komai. Wanda yake kallo na ya tausaya.
Kana da komai tunda kana da ni kuma kana da imani. Na yi maka alƙawari zan kula da kai, ba zan taɓa gajiya ba. Na yi maka alƙawarin kula da rayuwarka daga nan har zuwa bayan raina, ba zan taɓa gajiyawa ba. Babu komai. Nan da kwana 2 insha Allahu na gayyato doktocin da za su zo su maka operation ɗin ƙashi. Kuma suna tabbatar min da cewa in Allah ya yarda har in sun samu abin da suke so komai zai dawo daidai.
Na shigo?
Kaga abin da babana ya kawo min yanzu yanzu ya tafi. Ka yadda in zama abokinka sai in dinga baka labari mai daɗi kuma in dinga kawo ma kayan daɗi. Za ka ci?
Fita a ɗakin nan. Get out!
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sorry, na ajiye kana ta jira na ko?
To, ni dai irin wannan jiran da nake ta miki, ni ban san me dalilin ki na ɓata lokaci a asibiti ba. Idan na ce zan bi ki asibiti kuma ki ce ke biki da in zo, ban san me yasa ba.
To barista, me amfanin zuwa asibitin? Tunda wajen aiki na ne, yanzu idan ka je ka same ni ina aiki ban kula ka ba za ka ji haushi. Kuma sannan na gaya maka ina da special patient, dole in tsaya in kula da shi, babu wanda zai kula da shi. Bayan cutar da take damunsa, yana fama da cutar kaɗaici.
A'a. Ni ban san me yasa kike yawan kawo zancen wannan Dr. Sadiq ba. Ni na zo gurin ki ne saboda mu yi hira in samu sukuni da nishaɗi, amma sai ki dinga kawo zancen wani daban.
Ya isa, an kawo maka abinci ka ci?
To amma dai kin gansu dai a gabana, an bani abin sha komai da komai an bani, amma matsala ta guda ɗaya ai ke ce. Khadija, me yasa ba za ki bani time ɗinki ba a daidai wannan lokaci ni da ke mu samu mu zama ma'aurata?
Kar ka damu, insha Allah kuma ya kusa zuwa ƙarshe da zaran Sadiq ya samu lafiya.
Sadiq ya samu lafiya? Za mu yi ta zaman jiran shi har sai ya samu lafiya ko da shekaru nawa zai kwashe a kwance?
Ba haka nake nufi ba. Da zaran ya fara fahimtar wa yake kan shi, ya fara samun wasu abubuwa, ya fara iya magana, shikenan magana ta ƙare.
Kai, ina cikin matsala. Gaskiya ina cikin matsala tun daga ranar da kika ci karo da rashin lafiyar Sadiq. Na rasa samun kulawarki. Soyayya ta a gare ki ta fara yin rauni ba kamar ta da ba. Me yasa kike ƙoƙarin mai da ni aljihun baya ne saboda Allah?
Kai.
Sannu ko? Ya jikin?
Ciki da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka san Khalifa?
Eh, na san shi. Ko ba yaron da yake jikin ɗakin ka ba?
Ban san ɗakin da yake ba. Amma dai in ka kammala abin da kake yi, da Allah ka je ka ce ina son ganin shi.
Ok, ba matsala. Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Khalifa.
Na?
Ya jiki?
Da sauƙi.
Sannu. Mu je, Dr. Sadiq yana neman ka.
Ni ba zan je ba.
Me yasa ba za ka je ba? Shi fa ya ce in kira ka.
Kullum in na je yana mun tsawa.
Kaga. Ya ce ka yi haƙuri. Shi yake neman ka yanzu da kansa. Mu je ka gani.
Ba zai mun tsawa ba.
Ba zai sake ba. Da ci ɗin za ka je?
Abokina, yau ba za ka nemi izinin shigowa ba kenan. To kafin ka nema izini ni na baka dama. Shigo.
Abokina, ka gani dai bana iya tashi daga kan gadon nan. Ka taimaka min ka ɗan leƙa wundan nan. Kar ka faɗa min abubuwan da
Safiya ce ga wata can tana shirye-shiryen fara ƙosai. Kai, ga wani can ya je wurin budurwarsa zance, kai da sassafe. Kuma budurwar ma mai kyau. Kai, ina matarka? Bata taɓa zuwa nan ba, amma ni ka gani kullum iyayena sai sun zo.
Khalifa, ba ni da mata.
Kai, da girman ka? To budurwarka fa? Ka yi haƙuri ka ji.
Ba kamar laifin komai ba, Khalifa. Na tuna da wani abu ne wanda yake yi min ciwo, wanda shine sanadiyar da ya sa na yi accident har na zo wannan asibitin.
To ainihin abu kaga yanzu ni abokinka ne, ka faɗa mun.
To shikenan. Zan faɗa maka amma ba yanzu ba. Je ka leƙa windo ka ci gaba da faɗa min abin da yake faruwa a waje.
To. Ga wani can ya zai kai ‘ya'yansa makaranta. Ga kuma wata nan tana.
Khalifa,
Na?
kai baka zuwa makaranta ne?
Ina zuwa. Babana ne ya ce in dinga zama a asibiti ya fi mai kwanciyar hankali saboda ban da lafiya.
A sarki Khalifa. Da ina da lafiya da na taimaka maka.
La, kai likita ne?
Kwarai da gaske. Tare muka yi karatu da Dr. Khadija.
Khalifa, dama kana nan? Tun ɗazu ana ta neman ka? Waya, maza maza zo mu je za a baka magani.
Ba wai na tafi ba ne, zan je in sha magani in dawo. Ka ji? Mu ci gaba da hira.
Ta dawo lafiya.
To.
Salamu alaikum. Today gashi nan dai an kawo result ɗin x-ray ɗin kan. Doktocin da suka maka aikin ƙashi sun tabbatar min da cewa insha Allah nan da wasu 'yan kwanaki zaka iya fara zama. Ya na ga alamun kamar ba farin ciki a fuskanka.
Dakta, ko na samu lafiya, na riga na rasa komai a rayuwata. Ba ni da dangin da suke sona. Ba ni da masoyiya wadda take ƙaunata.
Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai zama daidai. Sannan mutane suna buƙatar ka. Yanzu ma wasu doktoci suka same ni wai da Allah suna son za su ɗan tattauna da kai akan wani abu da ya shige musu duhu. Amma na sanar musu da cewa gaskiya babu yanda za a zo kai tsaye sai na nemi izini daga wajenka.
Ki kawo su ɗin. Wannan shine kaɗai abin da zan iya yanzu in samu lada. Idan kika duba za ki ga ko sallah ba na iya yi, sai dai a cikin zuciyata. Ba na iya yi wa Ubangiji na sujada. Wannan wani irin rayuwa ce.
Wasu mutane na suna wucewa suna buga ganga, wasu suna kiɗa, wasu suna rawa. Wasu suna rawa kamar haka, suna rawa, suna rawa, suna rawa, suna rawa, suna rawa. Kai, yanzu na gaji, sai za ka ba mu labari.
To shi kenan, na ji. Tun da ka damu kana so ka ji labari na. Zauna in baka labari.
To.
To ni dai suna na Dr. Sadiq. An haife ni a garin Adamawa. Na yi karatu har zuwa matakin digiri a Ahmadu Bello University.
Bayan na kammala karatuna na digiri ne sai na ɗau niyyar tafiya ƙasar waje domin yin wani course ɗina. To kafin in tafi sai muka haɗu da wata yarinya mai suna Ramlat a bikin wani babban abokina wanda muka yi karatu tare da shi. A lokaci guda Allah ya ɗora min san Ramlat, kuma ita ma ta bani haɗin kai a wannan lokacin sosai da sosai. Har ta nuna min cewa ma ni kaɗai take so a cikin zuciyarta kuma ni kaɗai take ƙauna. Tun daga wannan lokacin ban ƙara yin wata guda ban zo garin Kano ba tun daga garinmu.
Kamar na taɓa jin irin wannan labarin a wani littafi na Turanci.
To ka bari mana in kai ka ƙarshen labari na kafin ka yanke hukunci. Bayan tsawon lokaci da muka ɗauka muna yin soyayya da ni da Ramlat, soyayyar mu ta yi ƙarfi da ita sosai da sosai har muka yi wa juna alƙawarin cewa za mu yi aure. Amma kash, a lokacin sai lokacin tafiya ta kos ya yi, babu yadda na iya. Dole haka na sallama da Ramlat, duk da bana so, saboda takaicina shine na so a ce na auri Ramlat kafin na bar ƙasar nan, amma hakan bai yiwu ba. To amma bayan na tafi sai muka ci gaba da waya da ita. Duk da cewa mahaifin Ramlat mutum ne mai tsauri, bai barinta ta yi komai sai dai waya. Muka ci gaba da communication da ita a lokacin ina can ƙasar. To amma bayan wata 6 sai na daina samun ta a waya. Na daina samun ta a duk wata hanya da na sani cewa zan iya yin magana da ita ta hanyar sadarwa.
Ka ci gaba da bani naka, ni ma zan baka nawa in ka gama.
Daga nan sai na fara rubuta mata wasiƙa ta akwatin gidan waya. Amma duk da haka bana samun ta. Hakan lalle ya ɗaga mini hankali saboda ban san me ya samu Ramlat ba. Amma daga baya sai abokina yake sanar da ni cewa lafiyar ta ƙalau. Kawai dai mahaifinta ya ƙwace wayanta ne da kuma kashe ni mai girma akan magana da take yi akan waya. Daga baya sai abokin nawa ya ci gaba da bani ita a waya muna gaisawa. Shi ma daga baya abokin nawa sai ya bar garin sanadin samun aiki da ya yi a Abuja. Tun daga wannan lokacin na daina magana da Ramlat a waya har na tsawon wata 2. Amma a haka dai a daddafe a daddafe na kammala karatuna na dawo. Ina dawowa gida sai na nemi sauyin wajen aiki a kamfanin da nake aiki, kuma suka yadda suka bani. Kwana 2 da bani na tattara kayana na dawo garin Kano saboda Ramlat. Amma abin mamaki shine ina shigowa Kano sai na tarar da Ramlat ana yin aurenta ba da ni ba, da wani.
Uncle abokina, na san Ramlat tana son ka, amma ta aure shi ne kawai. Amma ta ganka bayan ka dawo?
Ba ta ganni ba.
To shikenan, kullum zan dinga maka hira mai daɗi har ka manta da Ramlat. Kana so?
Ina so mana. To yanzu kai ya kamata ka bani naka labarin.
Uncle, lokacin shan magani na fa yayi, kar ya wuce. Bari in je in sha magani da zan faɗa ma labari.
Za ka mun wayo. Wa alaikum assalam.
Yauwa Daddy, kun ga abokina shi ma likita ne.
Allah sarki. Daman kai ne abokin nasu da yake bamu labarin ka kullum? Sannu.
Sannun ku da zuwa.
Sannu Sadiq. Mun gode ƙwarai. Halifa yana jin daɗin haɗuwarka da shi. Bai taɓa samun lafiya da jin daɗi ba irin na wannan karan. Mun gode sosai.
Shi yasa ba muka ce bari mu shigo domin mu zo mu ganka, domin ma mu nuna farin cikin mu da irin jin daɗi da ɗanmu ya samu tattare da kai. Gaskiya haɗuwar ɗanmu da kai ya zama alkhairi. Mun gode, Allah ya ba ku lafiya gaba ɗaya.
Ni ne da godiya saboda ni kaina yanzu ɗan shi kaɗai yake ɗebe min kewa. Gaskiya yana da matuƙar kirki.
Gaskiya ne, mu ma mun gode. Khalifa, zo.